Assalamu alaikum warahmatullah. Kuna tare da Ibrahim Ɗayyib Muhammad a wannan lecture ta biyar, inda insha Allah anan ne za mu yi magana akan establishing wato content plan agenda. Ma'ana wani tsari da za mu ƙirƙira wanda za mu bi domin sanin mabambantan lokutan da za mu dinga posting a social media accounts ɗinmu. Sannan kuma mu san me za mu tura a wannan lokacin, kamar dai yanda ainihin kuke gani a wannan samfuri da na yi na kalanda. Kamar yadda kuke gani yadda na tsara wannan kalandar, za ku ga daga gefe na saka sunan ranaku, gashi nan Sunday, Monday har zuwa Friday. Sannan kuma akwai awanni da na saka, za ku ga ƙarfe 6 na safe, ga ƙarfe 10, ga ƙarfe 2, ga kuma ƙarfe 4, ga ƙarfe 10 na dare, shine 22 kenan, amma in form of 24 hours. So a nan in kuka duba sai ku ga cewa ranar Litinin akan WhatsApp ɗinmu za mu yi posting ɗin hoto kenan ƙarfe 6 na safe a ranar Monday. Sannan kuma a wannan rana ta Litinin dai sai ku ga na tsallake ƙarfe 10 ba za ka yi posting ba, ƙarfe 2 ba za ka yi posting ba, ƙarfe 4 za ka ɗora a status ɗinka, misali text, wani rubutu akan tallata kasuwancinka da kuma bidiyo, wani ɗan short bidiyo da kai. Ba wai lallai sai haka ba, wannan na kawo muku samfuri ne. Misali idan ka duba ranar Wednesday, ranar Laraba kenan, za ka ga na sa ƙarfe 2 na rana za ka yi posting ɗin hoto akan TikTok ɗinka da kuma ɗan sound da za ka iya ɗorawa a kai. Sannan kuma ranar Alhamis gashi nan na sa text video a ƙarfe 6 a Instagram. To ka zauna ka tsara kalanda, ma'ana kullum ka san yau wani irin posting zan yi posting accounts ɗina guda kaza. Misali zan yi posting a Instagram yau da WhatsApp da Telegram ko kuma da Facebook. Sai ka tsara, to da safe me zan yi posting, a ina zan yi posting, a waje kaza, to hoto zan sa ko bidiyo ko audio, a waje kaza kuma me zan sa. Sannan kuma kada ya zamana ka mai da a wajen ma'ana dindindin kai baka da aiki sai dai tallace-tallace a wajen. A'a, lokaci zuwa lokaci ka ɗan sa wani abu zai ja hankali wanda bai related na kasuwancin ka ba, ko kuma idan a status ne kai ƙoƙari ka ɗan sa abu na dariya, na ban dariya, na nishaɗi wanda zai zama na mutane suna ziyartar shafin naka akai akai. Domin idan aka gano cewa kai kullum posting ɗinka akan abu ɗaya ne, akan abin da ya shafi wannan business ɗin, to da yawan mutane zai zama sun daina ainihin buɗe status ɗinka. Don haka wannan yana da matuƙar tasiri a cikin dabarun kasuwancinmu, kuma rashin tsara wannan kan iya jawo mana matsala gaskiya. Misali da zan baku shine kamar a ce lecture ce a class. So lecture nan babu timetable, don haka kaga kowane malami ma zai iya zuwa ko da yaushe. To kaga abin babu tsari ko kaɗan a cikin shi. Don haka wannan shine abin da muke so a fahimta a nan. Wassalamu alaikum warahmatullah.